Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Jerin ƙasashe guda biyar da mata ke auren namiji fiye da ɗaya a lokaci guda. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili. A yau za ku ji wasu jerin ƙasashe guda biyar waɗanda matansu ke auren mazaje fiye da ɗaya kuma a lokaci guda. A al'adance namiji ne ke auren mace fiye da guda ɗaya. Bisa ga al'ada da addini, idan aka yi magana kan namiji ya auri mace fiye da ɗaya, wannan ba sabon abu ba ne. Al'adu da addinai da yawa sun yi tarayya kan mace ta auri namiji ɗaya tak ne, yayin da namiji ke iya auren mace fiye da ɗaya. Wannan al'ada an samu ƙasashe da dama sun yarda mace ta auri namiji ɗaya ne. Sai dai wasu ƙasashe sun sha bamban a wannan batu, inda mata suke auren namiji fiye da ɗaya kuma a lokaci guda. Waɗannan ƙasashe su ne: na farko, India, ƙabilar Kinnau da Himachal da ke Paris a yankin Jausan Barwar a arewacin Indiya da wasu tsirarun ƙabilu, mace na auren namiji fiye da ɗaya a lokaci guda. Ƙasa ta biyu ita ce China. A ƙasar China ma akwai wasu ƙabilu kamar Tamang da Qiang da Shafa da Loba da ke yankin Tibet da mace ke iya auren namiji fiye da guda ɗaya a lokaci guda. Sai ƙasa ta uku ita ce Kenya, wato a nahiyar Afirka. Kenya ma mace na iya auren miji sama da guda ɗaya, duk da dai cewa ana cece-kuce a kan lamarin, amma gwamnatin ƙasar ba ta haramta hakan ba. An taɓa samun wata mata daga ƙabilar Maasai da ta taɓa auren maza biyu da take ƙauna a shekarar 2013. Ƙasa ta huɗu ita ce Gabon. Ita ma ƙasar Gabon dai kusan hakan tsarin yake, mace na da ikon auren miji fiye da ɗaya. A al'adance namiji ne ke auren mace fiye da guda ɗaya, amma a shekarar 2021 an taɓa samun wata mata da ta bayyana yadda ta auri maza bakwai kuma take zaune da kowanne ba tare da wata matsala a tsakaninsu ba. Ƙasa ta biyar, Nepal. A kudancin Nepal ma akwai ƙabilun Humla da Kosi da Dolpa da ke yin irin wannan auratayya, inda mace ke iya auren namiji fiye da guda ɗaya. Amma duk da dokar da gwamnatin ƙasar ta yi a shekarar 1963 na hana yin hakan, sun ci gaba da yin wannan aure daga baya. Wannan shi ne binciken da muka yi na jerin wasu ƙasashe guda biyar da mace ke iya auren namiji fiye da guda ɗaya kuma a lokaci guda, sannan kuma su zauna tare ba tare da samun wata matsala ba. Shin yaya kuke ganin wannan tsari na mace ta auri namiji fiye da ɗaya? Kuna ganin hakan dacewa ne? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Muna dakon ra'ayoyinku.